Alaikum. So a bidiyon yau, bidiyon zai zama kamar continuation ne na last video da na yi akan session trading, wanda bidiyon na yi shi ne akan kill zones. Na zayyano kill zones in one after the other. Na ce akwai New York kill zone, akwai London kill zone. Sannan na kawo sessions ɗin da muke da su based on ICT concept. Na ce muna da Asian session, muna da Asian range, muna da New York expansion, sorry, London expansion, New York retracement da sauransu dai. Na ɗan kawo basics na su abubuwan. So a bidiyon yau zan yi magana ne precisely akan abubuwa guda biyu. Although za a iya combining ɗinsa akan abu guda ɗaya, amma kuma abubuwa guda biyu ne a cikin abu guda ɗaya. So abu na farko da zan yi magana akansa shine Central Bank Dealers Range. Central Bank Dealers Range. Abu na biyu kuma shine Asian Range. To, da kuma ya ake trading ɗinsu, menene condition na trading ɗinsu. So shi Central Bank Dealers Range dai, yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga akwai trades ina guda biyu da suke running. Wanda idan kuka duba perfect entry ne. Gashi nan duk daga nan gaba ɗaya market ɗin yana ranging. Daga nan kuma inda na shiga, ga inda na executing order na, first order na, kasuwan tayi moving, ta dawo, na sake re-entering again, sannan kasuwan ta tafi yanzu. Sannan yanzu kuma trade ɗina suna running risk free saboda na yi moving wannan ɗina to break even. So abin da nake so in ku gane a wannan bidiyon shine akwai abin da ake kira Central Bank Dealers Range. Akwai kuma abin da ake kira Asian Range. So shi Central Bank Dealers Range shi kaman wani consolidation ne ko kuma wani move ne da kasuwan ya yi, wanda idan za mu yi amfani da ICT concept, move ɗin nan shine criteria da za mu yi measuring na kan cewa za mu trading London session ne ko za mu trading New York session ne ko kuma a ranar gaba ɗaya ba za mu yi trading ba. Wannan is only possible bayan mun duba Central Bank Dealers Range. Shine zai ba mu idea, overall idea na trading na ranar. Za mu yi trading a ranar ne ko kuma ba za mu yi trading a ranar ba. To, shi kuma Central Bank Dealers Range bayan ya ba mu determination na kan cewa za mu yi trading a ranar ne ko ba za mu yi trading ba, shi kuma Asian Range shine zai ba mu entry mu, shine za mu nemi entry da shi. Shine zai nuna mana kan cewa za mu buying ne a kasuwan ko za mu yi selling ne. Kuma akwai criteria guda biyu da za su yi determining na kan cewa za mu yi buying ne a kasuwan ko za mu yi selling ne, based on Central Bank Dealers Range da kuma Asian Range. So menene Central Bank Dealers Range? Central Bank Dealers Range basically abin da yake nufi shine kamar range ne da kun san a kasuwan nan akwai wanda ake kiransu smart money. Smart money su ne mutanen da suke da large amount of capital a kasuwan. Da su ne suke moving kasuwan, kamar su ne market movers. Ana kiransu market makers, ICT na kiransu market makers. So su ne kamar suke moving kasuwan. So basically waɗannan mutanen ko kuma institutions da suke moving kasuwan ba za su samu daman moving na kasuwan nan ba ba tare da sun pumping kuɗaɗe masu yawa a cikin kasuwan ba. So pumping kuɗaɗe masu yawa a kasuwa shine zai yi determining na move ɗin da kasuwan za ta yi. For example, yanzu muna kan GBP USD ne. Idan suka sayi GBP, Great British Pound kenan. Idan suka saye shi more than yanda suka sayi euro, more than yanda suka sayi USDT, United States Dollar kenan. So kasuwa za ta yi pumping sama ne kenan. Idan kuma ya zama sun sayi USD more than su yanda suke sayan GBP. So kasuwa za ta yi moving ƙasa kenan, kasuwa za ta yi na selling kenan. So shi central bank dealers range kaman range ne da su bankunan ko kuma manyan institution ko smart money, range ne da suke amfani da shi wajen determining na wani currency za su saya ko za su saya a kasuwan a ranar da za su yi dealing. Ban san ko kuna gane abin da nake nufi ba. So shi range ɗin dai yana determining su smart money wani irin decision za su ɗauka a kasuwa. So range ɗin, it depend on you as a trader, kai kuma it depend on the small time trader kenan. It depend on girman range ɗin. Idan range ɗin yana da faɗi sosai, so kai basically you should just stay out of the wannan, ka bar musu su su je su yi ta artabu a cikin kasuwan, kai kuma ba ruwanka, kana gefe kana ta kallo. Idan range ɗin kuma ƙaramin range ne, so akwai possibility za su pumping kuɗaɗe da yawa sosai kenan a rana. Kuma pumping ɗin da za su pumping ɗinsa a direction guda ɗaya. Amma in kuma range ɗin yana da girma, it can go either way. Za su iya pumping ɗinsa ƙasa, za su iya pumping ɗinsa sama. Za su iya pumping ɗinsa yanda suke pumping ɗinsa a normal day. Su yi pumping ɗinsa yayi ƙasa, wanda shine concept ɗin da nace zan yi magana a kansa gaba. Accumulation, manipulation and distribution, AMD. So za su iya pumping ɗinsa su yi manipulation a cikin kasuwan kafin su ci gaba da moving ɗinsa a direction ɗin da suke so ya tafi. So all these things has to be noted. So menene central bank dealers range? So in short, yanzu idan kuka duba a chart ina nan, muna da wurare guda biyu a kasuwan nan zuwa uku. First, idan kuka duba a kasuwan, akwai wannan gurin. Wannan Sunday, lokacin da aka buɗe kasuwan ne ranar Sunday. Kun san ana buɗe kasuwan Sunday by 11, I think by 11 o'clock ake buɗe ta har zuwa next day. So wannan gurin da kuke gani na Sunday ne. So ba ruwan mu da shi. Although in za ka yi trading ranar Monday, it is very important, wanda ina trading yau ranar Monday. So a bidiyon yau kan ba zan nuna me yasa, me na gani kuma me yasa na yi trading a yau ba. Normally dama Monday sometimes some traders suna ba sa trading Monday saboda suna son kasuwan ta gama cooling down, ta yi determining direction ɗinta kafin su shiga. So akwai abubuwan da na gani na yi trading wanda wannan bidiyon ba bidiyon da zan yi magana akan abun ba ne. Maybe in the later videos zan yi magana akan sa, but for now dai wannan Sunday ne. So central bank dealers range normally yana farawa ne daga around, zan ce around ƙarfe 9 na dare. Daga 9 na dare, 10, 11, 12, ƙarfe 1 dai central bank dealers range za a iya cewa ya ƙare. Although za ka iya combining ɗinsa da Asian range gaba ɗaya, ya zama range ɗin ya zama range ne guda ɗaya. So a nan, excluding wannan Sunday wannan, bana son ku yi focusing akan wannan na Sunday ɗin. So your focus should be from, bari mu ɗauki daga ƙarfe 9 na dare na ranar Friday kenan. Yanzu nan ƙarfe 9 zai zama 20 kenan ko? Zai zama 20 ba? So bari mu duba 20 a ina ya fara. Wannan 18, 18:30, 18:45, 19, 20. So daga wannan wajen bari in maka shi, bari in ɗauko wannan abun in maka shi. I think this is 20. Bari mu ɗauki daga wannan hali. So daga nan ya fara. Zuwa yanzu bari na ce zan yi combining ɗinsa da Asian range. So ina Asian range? Asian range dama yana farawa ne daga ƙarfe 12. So around here, bari mu ɗauka around here, ƙarfe 1, 2, 3 har zuwa ƙarfe 5. Bari mu ɗauke shi zuwa ƙarfe 5 zuwa nan kenan.
Zuwa nan shine Asian range ya ƙare. So bari in ɗauko wannan ɗina. I think nan ne ba. So wannan yanzu wannan gurin shine central bank dealers range. So bari in ɗauki daga high ɗin. Ok, ga high ɗinsa inda ya fara wannan candle ɗin zuwa low ɗinsa zuwa nan, wannan ƙasan wannan candle ɗin. So this is, wannan shine central bank dealers range. So mun yi determining central bank dealers range ɗin mu plus mun haɗa su. So yanzu ya mutum zai yi ya yi determining whether zai yi trading a ranar ko ba zai yi trading ba? So abun da mutum zai ɗauka shine ka ɗauki range ɗin nan daga samansa, daga high ɗinsa zuwa low ɗinsa, how many pips ne? Yanzu daga nan zuwa nan idan kuka duba 19 pips ne, 19.2 pips. So 19 pips is very, very optimal za a ce. Saboda at minimum, at sorry, maximum kar ya wuce 25 pips range ɗin gaba ɗayansa. Za mu iya ba da kaman chance ya zama har 30 pips, but amma kar ya zama more than 30 pips. Da zaran central bank dealers range ɗinka ya zama more than 30 pips, a ranan kawai ka sallama, kawai kar ka yi trading. Kawai ka ce ranan ba za ka yi trading ba saboda range ne is too large. In kuma ka yi, to baka applying risk management da account management, saboda za ka shiga ne with excess risk. Yanzu a nan lokacin da na executing order na, first order na, wanda shine a nan, ga order a nan. Yanzu bari in baku example. This is where the order is. Ga inda na executing ɗinsa a wannan wurin. A ina stop loss ɗina zai kasance? Stop loss ɗina zan kasance a ƙasar range ɗin gaba ɗaya a nan, which is about what? 17 pips. Which is about 17 pips. Which idan kuka duba TP na kuma, ga inda na sa TP na, which is about somewhere around 50, 55 pips, 55.7 pips. So this is a very, very good trade wanda yake returning risk to reward mai kyau. Risk to reward ɗin ya kusa kaiwa 1 to 5. Da wannan ya kai 57, da 1 to 5 ne. 57, sorry, da 1 to 5 ne. But 1 to 4 point something, which is a very, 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 very good trade. Kamar yadda kuke gani yanzu kuma yana running ma risk free. Although da ya kamata in cire some wannan, tunda kasuwan ta yi moving by almost 30 wannan, in yi removing some orders a nan. But ɗaya trade ɗin ina hoping in yi swinging ɗinsa saboda bari in nuna muku abin da nake gani. So ɗaya trade ɗin wannan ina expecting ya zo nan in yi taking, ya hitting TP na, then I'm out. Second one kuma yana har can sama around somewhere around 100 pips. Wannan shine yasa ban cire wani wannan ba, so I'm expecting the market to still push up. So wannan shine yadda mutum zai yi ya yi trading central bank dealers range da wannan. Mun yi determining central bank dealers range ɗinmu, mun yi measuring ɗinsa, mun haɗa shi da Asian session saboda Asian da Asian range. So mun yi determining girman range ɗin, and from there mun nemi entry ɗin mun shiga. So although ban nuna yanayin yanda entry zai kasance ba, so ba zan na dai nuna ga condition ɗin, ga yanayin yanda idan mutum ya executing trade ɗinsa a wajen, ga risk ɗin da zai iya taking, ga reward ɗin da zai iya samu. But ba zan iya a wannan bidiyon ba zan iya cewa ga yanayin yanda mutum zai yi executing trade ɗinsa exactly ba. Saboda that has to do with accumulation, manipulation and distribution. Accumulation, manipulation and distribution kuma concept ne da dole sai na magana akan yanzu Wannan Asian range ne da central bank dealers range na haɗa na yi magana a kansu. Dole ne sai na koma na yi magana akan London expansion, New York retracement. Sai na zo na yi magana akan London session ma, yanayin yanda yake trading shi ma. Sannan sai in zo in yi magana akan New York, wanda inda zan ɗan yi magana a kansa in brief, small. Yanzu ku duba daga nan, bari in yi amfani da wannan abu. Idan da za ku duba daga nan, daga wannan wurin, kasuwan tana tafiya kamar a uptrend ne. Me ya faru a nan kuma? Sai ta dawo ta yi downtrend. Daga nan ta ɗan yi retracing. Da ta yi retracing, me ya faru kuma? Sai ta ci gaba da moving. Sorry. Wannan dai na fara misbehaving. So me nake cewa? Da ta dawo kuma, da ta yi expanding, ta dawo sai ta yi wannan wayan yana wannan. So a taƙaice dai, I hope kun gane yanayin yanda mutum zai determine central bank dealers range da yanayin yanda mutum zai yi executing trade ɗinsa da shi. So a bidiyo na gaba zan yi magana akan London expansion, another video, ko in haɗa su London expansion, New York retracement, in haɗa su a bidiyo guda ɗaya, sai in yi magana a kansu. So for now, ina ganin nan za mu tsaya, sai Allah ya kai mu bidiyo na gaba. Za mu yi magana akan sauran concept ɗin. Daga nan kuma sai mu zo mu yi magana akan accumulation, manipulation, distribution strategy, AMD strategy kenan. Yanda mutum zai iya trading da shi, wanda ina amfani da shi among other wannan concept na ICT, but it's one of my favorite. So ina amfani da shi sosai sosai. So I think a bidiyo na gaba zan yi magana a kansa. Zan yi magana akan wancan. So dole za mu yi making another video a kan London da New York, ko kuma London kaɗai. Next mu yi magana akan New York kaɗai. Then subsequent video sai mu zo mu yi magana akan AMD strategy. So sai Allah ya kai mu bidiyo na gaba.